Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, yanda suka yi da shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Balalau game da wato kashaidinsa da aka kai wajensa game da bidiyon da yake yaɗawa a ciki an ce yana yaban 'yan ɗariƙa yana kuma sukar 'yan Izala. Duk da yake ban kawo muku wasu daga cikin bidiyon ba, amma ina zaton mun taɓa kawo wani shiri na musamman kwana-kwanan nan inda muka faɗi cewa mu ma matsayin mu kenan ba za a zafafa wa 'yan ɗariƙa irin zafin da wasu suke musu ba, saboda ba kafirai ba ne. Dole ka bambance usulubin da za ka yi amfani da shi wajen yi wa Kirista martani da wanda yake ba Yahudi ne, waɗanda Allah ma da kansa su ma duk da kafiran ne Allah ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hi ahsan. Kar ku jayayya da Ahlul kitabi sai da abin da yafi kyau. Ma'ana in dai ba za ku yi amfani da usulubi mai kyau ba, to ba ma a san ita jayayya din. Abin da ake nema a yi amfani da usulubi, shi yasa ya ce illa billati hi ahsan, sai da tsari, hanya wacce take mafi kyau. Saboda bayan da za a yi mutum ya fahimci gaskiya idan kai masa tsanani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Sauki ba zai kasance cikin wani abu face ya ƙawata shi, tsanani ba zai shiga cikin wani abu ba face ya munanta wannan abin. A wani hadisi aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yu'ti birrifqi ma la yu'ti bishidda, ko inna Allaha yu'ti bil-lini ma la yu'ti bishidda. Allah yana ba da abin da yana kan ba da abu ta dalilin sauƙi, abin da tsanani baya bayarwa. Wato Ubangiji yakan ba wa halittu nasara lokacin da suka bi wani usulubi mai sauƙi, nasarar da ba zai ba su ba idan sun bi ta hanyar tsanani. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasarar fahimtar da al'umma su gane addini ne ta hanyar hikinkimu da dabaru da kyautata mu'amala da lafuzza masu daɗi, su gaya masa mai kaushi ya maida musu kyakkyawa. To haka ake so kullum mai da'awa ya zama, kada ya zama mai tsanani. Sai dai akwai gunda yake buƙatar tsananin ai tsanani, akwai inda yake buƙatar sauƙi ai sauƙi. Sakamakon waɗancan bidiyoyi da shugaba ya samu, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya samu ƙalubalen da shi shugaba ya neme shi suka tattauna, inda malam ɗin ya kawo masa uzurrukansa da cikakkun bayanan da ya yi a cikin bidiyon. Wasu guraren yankowa kawai aka yi, ba yaɗa haƙiƙanin cikakkiyar maganarsa ba, ko kuma akwai guraren da ya faɗa da bidiyoyi irin su bidiyoyin suna, taron suna, bidiyoyin jana'iza da wasu manyan bidiyoyi ba tura shugaba ba, iya wannan aka tura masa, kuma shugaban ya masa ya yabe shi akan haka, amma kuma ya masa gyara a gaɓuɓuwan da shugaba ke ganin ba daidai ba ne. Kamar da muka faɗa mu ma duk abin da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa mun goyi bayansa a da yawa daga ciki, amma akwai gunda muka ce mu ba ma tare da shi. Na faɗa a wancan shirin, na zaci cewa malam yana nufin kada a yi raddi kwata-kwata. In har haka yake nufi a manhajinsa ba raddi kwata-kwata, ni ma bana tare da shi a nan, za a yi raddi. Amma abin da bana goyon baya, kamar da shi ma ya bayyana, wato kada ya zama da mutum zai raddi ga wani ya zama akwai cin mutunci, aibantawa, kafirtawa, bid'antawa, ya amfani da usulubi mai kaushi wanda zai hana ƴan uwansa musulmi su gane kuskuren da suke su gyara. Don ba fita suka yi daga musulunci ba, wanda ya fita din wani ne can ba muayyani ba ne ba, gairu muayyan ne. Inda da wani muayyani wanda ya kafirta, to wannan yana da kyau ma a bayyana wa al'umma ya yi riddawa ne ya ridda. Amma wanda yake sallah, yake azumi, yake zakka, ba ka da wasu dalilai da suka tabbata cewa hujja ta tsaya kansa, kaga ai bai dace kai amfani da wani usulubi wanda ya kamata bai dace a ce an wa kafiri ba ma balle musulmi. Saboda haka bai dace a yi raddi ba kamar da na faɗa ta hanyar da take mummuna. Haka muƙabala kada a yi ta ta hanya mummuna, a yi ta hanyar da ba cin mutunci, ba zage-zage, ba zai zama ya tada hatsaniyar da 'yan sanda za su shigo ba, gama garin mutane su riƙa ɗaukar addini a matsayin rikici da rashin san zaman lafiya. Duk a kiyaye wannan. Idan an kiyaye wannan, yin raddi da yin muƙabala abu ne mai kyau, amma da sharaɗin idan buƙata ta taso. Kada ya zama na an mai da shi da'iman abinci, ya zama da duk lokacin da za a ganka raddi shine. Yana da kyau ka yi raddi, amma akwai abubuwa muhimmai waɗanda za ka iya wa addini, ka karantar da ɗalibai, ka ilmantar da su, tunda Allah ya baka ilimin da har kana iya yin martani, kenan kana da ilimin da za ka iya karantarwa. To wannan ne muke gani malamai su shagaltu da karantarwa. Na duba kamar da na faɗa, malamanmu da akan haka suke. Duka in ka je da za ka yi ta bibiyar su, majalisansu majalisansu, za ka tarar karatu shi yafi yawa. Zan iya ce maka dukkan waɗannan malaman wani a shekara ma bai fi yawa wani martani sau ɗaya ko sau biyu ba. Yanzu kamar Dr. Sani, in dai ba wani ne wata kwaba da take buƙata a magana ba, sau da ma shiru zaka je ai.
Sai ai kwaban ma bai magana ba, sai in abin ya tsananta ya kai matuƙa sai kaga ya fito ya yi martani, kuma martanin da wani lokacin ba ko suna baya faɗa. Sai kaga kuma wannan cikin ikon Allah ya kashe shubhar wannan mai shubha din, sai kaji an daina ma jin ɗuriyarsa gaba ɗaya. Amma idan malami ya shagaltu da biyan bin kowa da wanda ya isa da wanda bai isa ba, kullun aikin ka kenan. Tun magana ka tana tasiri, za a waye gari ta daina tasiri. Shi yasa muke ganin kuskuren wannan. To wannan shine ni ma nace shi ba ta lokaci ba, bari in samu ku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ku ji yadda suka yi da Sheikh Balalau, da yadda ya samu ƙirji mai dumi da zuciya mai nuna ƙauna da hannaye masu maraba waɗanda suka tarbe shi lokacin da ya tattauna da shugaba. Ya tabbatar cewa wannan shine uba, ya nuna masa ƙauna, ya masa gyara ta hanyar da ta dace, kuma dama wannan su ne siffofin shugaba, halayen manzon Allah kenan. Bari in sanya mana jawabin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna.
Wallahi jama'a, shi yasa idan Allah ya sa zuciyar mutum tana da kyau, sai Allah ya ɗora shi akan abin da yake mai kyau. Shugaba daga cikin waɗanda suke ɗauka su ce an ce, suka ɗauki maganganu aka tura wa shugaba ya saurara. Shugaba na ƙasa da ya tashi sai ce ma Malam Ibrahim ga abin da aka ce a kanka, ya kuma ban dama na yi magana. Bayan na yi magana ya ce to Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna jin daɗin ƙoƙarin da ake yi, amma in an zo misali a ce kaza a bar kaza, a faɗi kaza, wannan ba shi ba ne uba, ba shi ba ne jagora. Ba abin da ya fi bani sha'awa cikin maganar shugaba sai yadda shugaba yake gwada a kalamansa da bayanansa, yana gwada ƙauna gare ni 100%, kuma yana ƙarfafa gwiwa ta 100%. Kenan shugaban ya gamsu cewa ana ƙoƙarin yin amfani ne aka yi kuskure, amma nan gaba ga abin da za a ce. Jama'a kuna fahimtar wannan? To wannan shine kyawun zuciya. Idan kana da kyawun zuciya, Allah zai baka dama ka yi abin da ya dace. Don haka muna roƙon Allah shugaba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ƙarfafe shi, ya tsare shi daga dukkan sharri. Bayan wannan mu sani cewa Sheikh Abdullahi Balalau, wasu bayanan ba ma son faɗi mutum yana da rai, mun fi son mu taƙaita su sai idan ba rayuwar shi, in mu muna da rai mu faɗi wasu abubuwa a kansa, amma lalura takan sa mu faɗi wasu abubuwa. Sheikh Abdullahi Balalau lokacin da ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya, daga cikin abin da shugaba ya yi na hikima, shugaba ya kawo tsarin duk wanda ba ɗan izala ba, ko yana ƙyamar izala, ko yana nesa da izala, shugaba ya shigo da shi. Har yau kowa yana alfahari ya ce shi ɗan izala ne. Haka ne ko ba haka ba? Daga cikin 'yan uwa akwai marigayi Sheikh Albanin Zaria, wanda yakan zo mimbarin izala, ya zo ya yi bayani, ya yi maganganu na alkhairi. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya yafe masa. Sakamakon kyakkyawan mu'amalar shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, wasu bayan Allah da yawa da ake musu kallon 'yan adawa ne na izala, shugaba ya shigo da su, duniya ta shaida cewa Sheikh Abdullahi Balalau ba ya da manufa sai ta haɗa kan ahalus sunna Afirka. Jama'a muna gane wannan. Wannan ita ce manufar shugaba, kuma mun ga wannan a ƙasa, saboda ayyukan da shugaba yake banda na zahiri akwai abin da yake a ƙasa. Ko da malami baya intima'i zuwa ga izala, bai ce shi ɗan izala ba ne, amma dai yana sunna, idan ya shiga wata matsala shugaba sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Jama'a wannan shine jagoranci, wannan shine shugabanci, kuma shine riƙe amanan mutane. Jama'a muna gane wannan. In dai kai ahlus sunna ne, in dai kai sunna kake yi, to duk abin da ka gani Sheikh Abdullahi Balalau bai maka ba, wallahi ya fi ƙarfinsa ne. Yanayi ya tabbatar da wannan, aikin ka yake tabbatar da kai wane ne. Jama'a ko muna fahimta? Mu kiyaye kanmu, mu kuma kalla. Shi yasa aka kulla maka babi na son malamai da kuma girmama su. Son malamai da me? Da girmama su. Idan kana da matsala da wani malami, ka gane bambancin matsalar ka da shi don kawai ranka a ra'ayinka bai maka ba, ko ba haka ba ne, da kuma matsalar ka da ainihin addini. Akwai abin da addini ya shafa, akwai wanda taɓa mutuncinsa ma taɓa mutuncin addini ne. Shine abubuwan.
Alhamdulillah, to waɗannan su ne jawaban yadda ta kaya tsakaninsa da shugaba, kuma duk wanda ya saurari yadda malam ya ba da labarin tattaunawarsu zai fahimci waye Sheikh Balalau. Sheikh Balalau shugaba ne da ma'anar shugaba. Shugaba ne da ya haɗa siffofin da ake so shugaba ya haɗa. Mafi girman siffar bawan Allah nan da duk wanda yake bibiyar ko da akalla bidiyonsa da suke yawo, tarurruka da yake halatta, mu'amalar da yake da mutane, zai akalla zai fahimci cewa mutum ne mara girman kai, mutum ne mai tawazi'u, mutum ne mai fara'a, mutum ne mai son al'umma.
Mutum ne da bai ɗauki kansa a komai ba, saɓanin wasu. Akwai wanda inda wani ne ya samu wannan damar, wanda tun kafin shugaba ya zama shugaba dama can shugaba ne a wasu abubuwan, sannan kuma mawadaci ne, baya buƙatar abin hannun wani. To da ya zama shugaba, girma ya ƙara akan girma, maimakon ya zama da ya yi ɗagawa, sai ya ƙara ƙanƙan da kai akan ƙanƙan da kai. Wallahi ina faɗin wannan ba dan na san zai gani ko za a kai masa ya kalla ko dan wani ya jina ya bar ya ji daɗi ba. Wallahi ina faɗi ne har zuciyata. Mu'amalar Sheikh Balalau, duk wanda ya dube ta, mu'amala ce faraƙal. Mutum ne mai kyakkyawar mu'amala, mai son al'umma, kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya siffanta shi. Wallahi haka ya kamata shugabanni su zama. Kamar yadda malam ya faɗa, in muka duba yadda tafiyar da'awar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta taso zuwa yau, an ci nasara, nasara gagaruma. Babbar nasarar da aka samu, Allah yana ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma game da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce: wadhkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ardi fa'awakum ayyadakum bi nasri. Ku tuna lokacin da ku kaɗan ne a ban ƙasa, ba ku da wani yawa, Allah tattaro ku, ya taimake ku, ya karfafe ku da nasararsa. To wancan abu da ya faru da sahabbai, tarihi shi ke maimaita kansa, shine ya faru da tafiyar da'awar Izala. Tun mutane suna ɗan masallaci ɗan ƙanƙani, in sun fito wata ila jifan su ake yi, matan su za su je islamiyya ana bin su, ana musu izgili, a riƙa ja musu hijabi. Ko ni nan mahaifiyata tana cikin waɗanda suka fuskanci wannan ƙalubalen. Suna fitowa hanya sai a riƙa yan izala, a riƙa tsokala, a riƙa ja musu hijabi. Ni kaina ina yaro ina cikin wanda aka sha tarewa aka daka saboda mu tafi makarantar izala. Tare da cewa mahaifina a wannan lokacin shine shugaban ƙungiyar izala a karamar hukumar mu gaba ɗaya. To kaga tafiya ta tafiya, mun ga waccan tsangwama har ta kasance tun da masallaci ake dan kankane, dan mitsitsi, mutane za su taru yan kaɗan ne, sai aka zo aka fara faɗaɗa masallaci har ya zama da cewa ko ina ka je a jihar Kano, a ko ina, har ya zama da cewa ko ina ka je a faɗin Najeriya, a kowace jiha, a kowace ƙaramar hukuma zaka samu yan izala suna da katon masallaci na Juma'a da khamsu salawat. Zaka tarar da yan izala suna gangami suna yin sallah. Wannan ba nasara ce aka samu ba? To ta aka ci wannan nasara din? Na san lokacin da aka yi tsanani, na san lokacin da aka fara samun gyare-gyare a wannan tafiyar, aka fara canja uslubin da'awa. Lokacin tsananin ya janyo baƙin jini ya ƙaru a cikin tafiyar. Tsananin ya janyo baƙin jini ya ƙaru kuma ana ƙin karɓar gaskiya. Amma lokacin da aka fara sauƙi, aka fara shigo da hikima, sai ya zama da cewa mutane suna karɓar wannan da'awa, suna ƙara fahimtar ta, suna ƙara buɗe ƙirjinsu da ita, har suka gane cewa tafiya nan ta izala ba wai tafiya ce kamar da ake faɗi ba, tafiya ce ta gyara. Kawai wasu ne suke amfani da wani salo wanda ya janyo aka ɓata tafiyar suna. To magana ta gaskiya, mu nan izala ita ta haife mu, izala ita ce ta haife mu, tasowa kawai muka gan mu a cikinta, tunda iyayenmu ita suke kuma su shugabanni ne a cikinta. To amma adalci na addini wanda aka ɗora mana da kuma tarbiyyar da ita kanta izala ta yi mana, in an ga kuskure a nusar da al'umma, kada a bi son zuciya ko da daga waye. To wannan ne yasa wani lokacin muke yin irin wannan, wato ko irin wannan martani din ko irin wannan nasiha din ga 'yan uwa domin a gyara. Saboda haka za mu gane irin nasarar da izala ta samu, ta ci nasara ne ta hanyar karantarwa, ilmantarwa da hanyar mu'amala mai kyau, wanda wannan shugaba Sheikh Balalau shi ne yake da kaso mafi tsoka wajen tarbiyyantar da al'umma, wato a fuskar mu'amala mai kyau a cikin fagen da'awa. Yan izala sun samu shugaba wanda yake kama hannunsu zuwa ga kyakkyawan mu'amala, yake nuna musu hanyoyin da ya kamata su bi don su ji al'umma. Gaba ɗaya ayyukan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take ta ƙasa, aikin da take a Najeriya yanzu ba aiki ne irin wanda wasu suke zato ba, a'a, aiki ne bai keɓanci iya 'yan izala ba. Duk wani taimako da izala za ta yana shafar al'ummar Najeriya ne gaba ɗaya, ba ruwanta da kai ɗan izala ne ko ɗan ɗariƙa. Ba a taɓa yin wani abu ƙungiyar izala ta je za ta yi wani taimako ga al'umma ta ce iya 'yan izala ba ne, inda wanda kuma ya ji sanarwa ya nuna min inda aka yi haka, al'umma take kira. To da wannan ne za mu gane inda a ce sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da ƙungiyar izala, to kenan da alkhairi zai game al'umma, da irin wannan ƙiyayya ta yi sauƙi. Sai koyi da tafiyar izala a irin salon shugaba Abdullahi Balalau, to tabbas za a samu gyara, fitintunu za su yi sauƙi. Da haka ba ma goyon bayan cin mutunci da zagi da wani ɗan izala zai wa 'yan ɗariƙa, kamar yadda ba ma goyon bayan 'yan ɗariƙa su yi wa 'yan izala. Mu gamsu cewa da 'yan izalar da 'yan ɗariƙar musulmai ne. Dole ne mu gamsu cewa 'yan ɗariƙa ba su taru sun zama ɗaya ba. Idan wani ya kauce yana ƙudurce wata mugunyar aƙida, wani baya ƙudurce, wani ma bai san abin ba, amma yana nan yana ji shi ɗan ɗariƙa ne. Ba yanda za a yi ka fahimtar da shi sunna sai ka bi ta kira ga 'yan uwa da yana da kyau gaba ɗaya mu tattara Mu canja salon mu ya zama uslubin ya zama mai kyau. Ba amma a ƙarshe ina so mu gane, ba ina kiran mutane ne zuwa ga tasahulanci ba. Kaga wani ya je yana yaɗa ɓanna a social media, kana da damar da zaka hana wannan ɓannar ka shiru, ba haka nake nufi ba. Amma ina nufin ka zama mai kyan mu'amala. Idan zaka yi martani, kai amfani da salo mai kyau, sannan martanin ya zama dalili ya kira da ayi, ya zama na wato buƙata ce ta sa zaka yi martanin. Kada ka zama kawai kai aikin ka a social media duk wanda ya magana sai ka tanka masa. Idan ka duba magabatan mu duk ba haka suke ba. Gaba ɗaya malaman mu gaba ɗaya salon su ba aikin su ne ba wai kowa ya yi magana sai sun tanka masa. Bukata ita ce take sawa a martani. Bukata ita ce take sawa a martani. Ilmantarwa, sa littattafan aƙida ɗin a koyawa mutane ya fi yin martanin muhimmanci, domin lokacin da wani ya kawo shuba ka je kana ta raddi kuma shi bai isa kai masa raddi ba, ka shahara shi. Amma ta hanyar ilimi ne zai sa ka yaye ɗalibai da yawa su zama malamai, amma ta hanyar raddi ba za ka mai da ɗalibai su zama malamai ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane gaba ɗaya ya kuma yi mana tawfiki. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.